Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Wani rahoton haɗin gwiwa da Hukumar Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da Noma suka fitar sun bayyana cewa sama da 'yan Najeriya miliyan 24.8 za su fuskanci barazanar ƙarancin abinci tsakanin watan Yunin da ya gabata zuwa Agustan gobe. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto.
Rahoton wanda aka wallafa a ranar Litinin ya bayyana Najeriya, Afghanistan da kuma Sudan ta Kudu a cikin ƙasashe 18 da ke fama da matsananciyar yunwa. Hukumomin da ke lura da lamuran abinci a duniya sun ce dukkanin wuraren da ake fama da matsalar a matakin koli na da al'ummar da ke fuskantar ko dai hasashen za su fuskanci yunwa ko kuma suna fuskantar barazanar taɓarɓarewar yanayi, ganin cewa sun riga sun shiga mawuyacin hali na ƙarancin abinci. Matsalar ƙarancin abinci dai na iya ƙara taɓarɓarewa a wurare 18 da ke fama da yunwa, waɗanda suka haɗa da ƙasashe 22, kamar yadda hasashen watan Yuni zuwa Nuwamba 2023 ya nuna. Ƙasashen Afghanistan, Najeriya, Somalia, Sudan ta Kudu da kuma Yemen na ci gaba da kasancewa cikin barazana, yayin da Haiti, yankin Sahel, musamman ƙasashen Burkina Faso da Mali, sai kuma Sudan ke cikin mawuyacin hali. Kuma rahoton ya ce hakan ya faru ne saboda tsatsauran matakan hana zirga-zirgar mutane da kayayyaki da kuma barkewar rikici a Sudan.
A ƙoƙarin da yake na ganin ya samar da sauƙi bisa hauhawar farashin man fetur da kuma samar wato tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar, Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya bayyana cewa ya samar da cimaka a ko'ina cikin faɗin ƙasar kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya buƙata domin ƙarfafa yanayin samar da cimaka a wannan ƙasa. Kamar yadda daraktan yaɗa labarai na bankin na CBN ya bayyana, Abdulmumin Isa, ya bayyana cewa za a fara rarraba abincin ne wato a yau 24 ga watan Yulin da muke ciki a ko'ina cikin faɗin Najeriya. Sai kuma wato a Jamhuriyar Nijar, matsalar 'yanci rani na ci gaba da ɗaukar hankalin mahukuntan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar bayan da ƙasar Algeria ta koro dubban 'yanci rani sama da 7,000. Baro Arzika, wanda ya zagaya a yankin Assamaka, ya haɗa mana rahoto.
Garin na Assamaka na da nisan kilomita 220 arewacin Arlita, kusan iyaka da Algeria. Yana da al'umma da bata kai mutum 2,000 ba, amma yake kunshe da bakin haure da 'yan gudun hijira sama da 7,000 'yan asalin ƙasashe da dama na Afirka da suka ce ƙasar Algeria ta koro su a wulakance. Rabiu Suleiman Aliyu, wani ɗan asalin Kano daga Najeriya, ya shaida mini cewa ba shakka ya sha wuya daga tafiya har zuwa ƙasar ta Algeria.
Fita ta daga Najeriya, a boda ma sai da aka tsare ni, sai da na biya kuɗi. Niger ma kafin in samu in tsallake nan ma mun samu matsaloli da dama, saboda Arlit sai na yi kwana 2 ban ci komai ba a Arlit. Sannan na samu na zo Assamaka, daga Assamaka na tafi Tamanrasset. A Tamanrasset ma na sha wahala sosai da sosai. Da aka kawo wani nan ma to ɗaya ake ba mu abinci a wuni.
To ko kaka rayuwarsu take a Assamaka?
Ba ma samun abincin safe, sai ƙarfe 12 ake kawo abinci. Wata in aka kawo tun 12 ba za a ƙara cin abinci ba sai magariba. Ruwa wani sai in ka samu ruwa sau ɗaya ba za a ƙara samu ba, sai dai kai target in aka kawo ka shiga rububi da matsi ka je ka samu ruwa. Wanka kwa dama sai kai kwana 2, kwana 3, 4.
Ya magana lafiyar ku?
Gaskiya akwai cututtuka da dama, saboda gaskiya babu gurin toilet, kawai a sai dai ka je hanya kawai ka ga dama ka zauna ka yi.
Sai dai akwai ƙungiyoyin agaji da dama irin su OEM, Kofi, Siyoda da sauransu da ke ɗawainiya da su. Kasum Ibrahim na daga cikin jami'an su.
To, ƙoƙarin da muke iya kawo musu dabar, in sun zo za mu tarbe su, mu samu da musu mazamani, abincinsu, bisa kan ruwa nasu.
Yanzu kamar in wani kwanta bai da lafiya a cikin su, akwai likitan da ka iya duba shi?
Tabbat.
Shugaban ƙungiyar OEM reshen Agadez, Mr. Joseph, ya ce ba shakka sun san matsalolin da ke tattare da waɗannan baƙin hauren, kuma tuni sun yi tsarin mayar da su ƙasashen su na asali. Baro Arzika ne mai rafi.
Ƙasar Senegal ta sake fuskantar wani sabon ibtila'i a kan hanyar 'yanci rani da ke haɗa yankin yammacin Afirka da tsibirin Kanari, inda a yau Litinin aka tsamo gawawwakin mutane 15 a gaɓar ruwan ƙasar birnin Dakar, babban birnin ƙasar. Aliyu Wais S. Kuka Katsina, mazauni Dakar, mamba a ƙungiyar zumunci, ya mana tsokaci kan al'amarin da ya faru.
Gaskiya ne, wani al'amari ya faru ne na ainihin matsalar tafiye-tafiyen nan na ruwa zuwa ƙasashen Turai. Matsalar ta samu ne a wani teku da ke Wakam a nan cikin Dakar, wani yanki ne da ke nan cikin Dakar. An samu kuma asarar rayuka ƙwarai da gaske. Kuma gaskiya har yanzu jami'an da ke kula da ainihin kashe gobara da kuma ainihin wasu haɗura haka suna cin suna bakin ƙoƙarin su a cikin ruwan domin ceto waɗanda ya zama cewa sun nutse a cikin ruwa. Wani abu ƙungiyoyinmu na kulab zumunci wato ta Tana wayar da kan jama'a, musamman mutanenmu da ke fitowa daga irin sassan irin su Najeriya, Nijar, Kamaru, suna yawan biyo wannan hanyar domin tafiye-tafiye. Muna bakin ƙoƙari wurin shawo kansu da kuma wayar da su cewa ƙara mutum nemi wasu sana'o'i ƙanana maimakon tunanin da zaka je ka salwantar da rayuwarka.
Aliyu West S. Kuka kenan, mazauni birnin Dakar. A yayin da yankin ƙasar Sudan, yaƙin ƙasar Sudan ke ci gaba da yin kamari duk da yunkurin da wato na sasanta ɓangarorin da rikicin da ke ci da wato ɓangarorin guda biyu ke ya ci tura, lura da yadda kowane ɓangare ke ci gaba da kai munanan hare-hare kan dan uwansa kwanaki 100 bayan barkewar wannan yaƙi. To ko yana nuna cewa ƙungiyoyin ƙasashen Larabawa da Tarayyar Afirka sun gaza kenan a wajen magance rikicin? Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja ya yi mana tsokaci.
Wato abin da yake faruwa a ƙasar Sudan har ya kasa an kasa samun sulhu tsakani, sannan kuma yaƙin yana ta tsawo, bai nesa da kwatankwacin abin da yake faruwa a ƙasa irin ta Siriya lokacin da suka shiga kwatankwacin irin wannan rikici ba. Abin da nake so na ce a nan shine shi Alburhan yana da mutane wasu ƙasashe da suke bayan shi, haka shi ma Hemeti yana da wasu ƙasashe da suke bayan shi, kuma kowanne ɓangare yana ƙoƙari ya nuna ƙarfinsa wajen bawa wanda yake goyon baya a dukkan wani gudunmawa da kuma taimako da yake buƙata. To shi yasa kaga faɗan yaƙi ya ƙare kuma an kasa samun bakin zaren ma yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. Ba za a samu wannan matsaya dangane da kawo ƙarshen yaƙin da ke gudana ba har sai in misali su 'yan ƙasar sun yadda cewa fa ana amfani da ƙasar su ne a cimma wata manufa, sannan kuma su yadda cewa ba su da wata ƙasa bayan Sudan ɗin.
Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja, Najeriya. Majalisar Dokokin Ƙasar Isra'ila ta amince da gyaran da aka yi wa tsarin shari'a a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar, duk da share tsawon watanni al'ummar ƙasar na gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da yin hakan, amma mahukunta da 'yan majalisar dokoki sun yi biris. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya isa a birnin Nouméa da ke New Caledonia, ɗaya daga cikin tsibiran da Faransa ta mallaka a yankin tekun Pacific. Macron ya ce ya ziyarci yankin ne domin ganawa da jama'a tare da yin bitar muhimman abubuwa da Faransa ta gada. Ga dai abin da ke cewa.
Ces 5 dernières années ont été marquées par trois référendums, c'est inédit.
Kamar yadda kuka sani, a cikin shekaru 5 da suka gabata, an gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a har sau uku, kuma a kullum mazauna wannan yanki na jaddada matsayinsu na fatan ci gaba da rayuwa tare da Faransa. Abu na biyu kuwa, na ziyarci Nouvelle Caledonie saboda yana a cikin yankin da ƙasashen duniya da dama ke gogoriyo. Sannan ake zaman tankiya saboda yadda China ke ci gaba da tura ƙarin sojoji, yayin da ita ma Amurka take da nata muradun a yankin. Indo-Pacific yanki ne da Faransa ke da tsibirai da kuma mutane da adadin su ya zarta miliyan 1.5. Muna da sojoji masu tarin yawa a wannan yanki, domin ko a Nouvelle Caledonie kawai muna
Tarayyar Najeriya za mu dosa, inda matsaloli suka daibaibaye wannan ƙasa katafariya da ke yankin na yammacin Afirka. A yankin Neja Delta, matsalolin rashin tsaro na ci gaba da durƙusar da yanayin tattalin arzikin ƙasar. Daga Kalaba ga wakilinmu Murtala Adamu.
A yankin kudancin Najeriya, baya ga arzikin man fetur da Allah ya albarkaci jama'ar yankin, akwai kuma arzikin kwakwar manja da ake amfani da shi wajen girki. Sai dai a wannan shekarar an fuskanci matsalolin ambaliyar ruwa da rashin tsaro waɗanda su ne dalilan rashin samun isasshen man. Fidelis Ebo wani mai sarrafa manja ne a yankin, kuma ya bayyana cewa.
Initially, years past, maybe in about 3, 4 years ago.
Da farko, kimanin shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata, idan kun zo wannan wuri, a ko'ina yana cike da kwakwar manja saboda canjin lokacin ruwan sama da muke fuskanta. Saboda haka, ba ma iya samun adadin yawan manja da ya dace.
Baya ga matsalar ambaliyar ruwan sama da ta kawo cikas ga harkokin sarrafa manjan, rashin ingantaccen tsaro ya yi tasiri, kamar yadda Imafidon Pius, wani mai noman kwakwar manja, ke cewa.
We also have some other challenges like this insecurity.
Shekara 5 zuwa 7 kenan muke fuskantar matsalar tsaro a wannan yankin namu. Fulani makiyaya ne suka sako mu gaba, waɗanda suka ƙona mana filayen da muke noma. Wannan matsala ta tsaro ta yi matuƙar tasiri sosai wurin haifar da koma baya a harkar sarrafa manja.
Koya lamarin yake a ɓangaren manyan 'yan kasuwa masu fitar da manjan zuwa arewacin Najeriya? Anas Murtala shine manajan kamfanin Suna Palm Oil da ke birnin Kalaba.
Za a iya cewa harkar ta samu karbuwa gaskiya, saboda daga saka samu kullum a nan Gobiri nan Kalaba mukan tashi sama da mota kusan biyar, shida. Idan lokacin kakar manjan ma yayi, zaka ga ana kamun kamar mota 10 zuwa 10.
Kowane irin dabaru da ya dace manoma kwakwar manja da kuma sauran masu harkar ya dace su yi domin kiyaye irin waɗannan matsalar? Billy Gansa wani masanin harkar noma ne, yana mai cewa dole sai an bullo da shiri na musamman akan harkar noma wanda gwamnati ya dace ta shigo.
There is no encouragement to farmers. This is the problem.
Ba ma samun goyon baya mu manoma, wannan shine damuwar, sai dai muna yin ƙoƙari da kanmu. Ya dace a ce a wannan lokacin muna sarrafa manja da kayan aiki na zamani, kamar yadda gwamnatin ƙasar Malaysia ta zo da wani tsari na koya ma manoma harkar manja. Dalilin da yasa su ne yanzu ke kan gaba wajen ƙasashe da ke sarrafa manja a duniya. Amma a nan ƙasar mu Najeriya ba wani ci gaba na zamani da muka samu.
Masana harkar tsaro na bayyana cewar ya zama wajibi al'umma su taimaka wa jami'an tsaro da gudunmuwar bayanan sirri, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Cross River CP Gion Grema yake cewa a zantawar da ni da shi.
To amma inda muka yi yanzu nan shine muka sa sanarwa daga division zuwa area command. Kowanne su samu dan akwatin da muna kira information box su sa inda sun san dai jama'a za su samu access dare da rana. Mun ba da gargaɗi cewa duk wanda yana da wani bayani da bai iya ya zo a fili ya gaya mana ba, ya rubuta, ya zama an yi shi da tsoro Allah. Ba wai za a yi ne don a yi ma wani sheri ba.
Daga shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2022 an samu ƙarin adadin yawan manjan da ake sarrafawa a Najeriya. Murtala da mu Ibrahim Kalaba, RFI.
Haka ne, Murtala Adamu Kalaba. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, shirinmu na rayuwa za mu je.
Rayuwata.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI ke muku lale marhaban da sake saduwa da ku cikin ci gaban shirin Rayuwata. Shirin da bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. Shirin na yau zai duba yadda wasu mazajen ke tsallakawa su bar iyalansu tsawon lokaci ba tare da sun waiwaye su ba, musamman masu sabon aure. Wato da zarar an ɗaura, aka kuma yi zama na marmari lokaci kaɗan, sai ango ya tsere ya bar amarya da zaman jira. Tafiya a bar iyali da sunan neman kuɗi ko abinci ko ma dai wani abu na daban na da tarin illoli ga matan da ake bari da ma ɗaukacin iyalai saboda rashin mai gida a kusa da su. Matsalar da ba a karkara kaɗai ba, ana ma samunsa a manyan birane. A cikin shirin na yau mun gayyaci wata daga cikin yara mata mai suna Hadiza, wadda mijinta ya yi watsi da ita wata guda da yin aure, sai kuma Malam ɗan Daura Ya'u, masanin zamantakewar jama'a da ya mana tsokaci akan wannan matsala. Wakilinmu daga Damagaram Ibrahim Malam Cillo ya haɗa mana rahoto a kai.
Rayuwata.
Mace yau tana so ta ga mijinta a kusa, ta juya ta gan shi.
Jajen wata mata sabon aure da mijinta ya bar gida kenan tsawon shekaru bai dawo ba. Wahala ce mai tarin yawa matan da mazajensu suka tafi suka bar su ke yi, kamar yadda wannan amarya ba ango kusa da ita ke cewa.
Kai ba ka gaban mutum, kai ba aiki kuma kai ba sana'ar da za ka yi ba. Shine yake sa mata suna waɗa wata matsala. Miji bayyana ke kaɗai. Mazan ma su gane wannan hutar bayi bace su wasa hutar wannan. Suna barin mata cikin matsala.
Dalilai da dama ne dai mazajen da ke barin iyalan nasu ke badawa a matsayin hujjar barin gida. Sai dai dukkan da haka Raba ga ɗaya daga cikin waɗanda suka saba irin wannan yawo jan hankali yayi kamar haka.
Dan Allah dan Annabi, duk wanda zai yi aure ya tsaya ya kula da iyalin shi. Da ka bar su wallahi sun shiga matsala. Kuma matsala wanda kai ne ka haddasa ta. Tunda ba mamaki tana gaban uwayenta aka kama ka ita tana zaman ka, kuma kai ku ka barta bata Madawa, kai ne Madawa ta kuma ka shiri. Kenan kaga ka shiga haƙinta, ka shiga haƙin al'umma gaba ɗaya.
Babban tashin hankali ne dai ga amarya mai karamcin shekaru a ce angonta ya lula ya barta tsawon shekaru ko tsawon lokaci ba labari, wanda hakan ke haddasa abubuwa da dama da ke ruguza rayuwar aure baki ɗayanta. Wannan sabon aure mai suna Ila da ya bar matarsa a ta Libya ya shaida hakan in don kuwa wani malamin da ke mata roƙon Allah ya ɗirka mata ciki.
Gaskiya na ji zafi sosai a wannan. Ba rasa ci ba, ba rasa sha ba.
To kuma ni da aka waye gari aka gaya mana wannan magana, har yanzu ko ido na rufe abin nan ina ganin shi, wallahi sai a hankali kawai. Gaskiya an yi na ɗaya ba a yi na biyu ba.
Babban abin da dukkan wata mata mai aure ke buƙata shine ganin mijinta a kusa da ita, ko mun tsufanta, barantana kuma ga yaran mata. Akan haka Malama Halima, wanda mijinta ya daɗe iya irin wannan yawace yawace, yake cewa.
Kin ga dai yanzu ni dattijuwa ce, amma in ina ganin mijin a kusa na ji daɗi haka nan ma ko. To ce min yara ƙanana, 'yan mata an musu arme wata ɗaya biyu miji ya hoɗa ya tafi ya bar su. To yanzu wannan rayuwa a kika ganta, ka tahi ba i ba a'a, ka tahi nema, ita kuma tana nan tana jiran ka. Kawai ana rayuwa cikin matsala.
Ba mazaje da suka san darajar iyali, auren 'ya'ya da kuma samar da ayyukan yi dai ana ganin su ne za su iya magance yadda mazaje ke tsallakewa suna barin matansu.
RFI.
Ta gaida Ibrahim Malam Cillo da rahoton nan, yanzu sai zantawarsa da Hadiza, matar da mijinta ya yi watsi da ita wata guda da yin aure.
Wallahi wata guda ne, yanzu in ya tayi kuma hallo sai ya hehe shekara ma tukun ya zo. Kawai sai mun gan shi. Sai in ya ce kawai ga lokacin da zai zo.
Ke kaɗai ce matar shi?
A'a, yanzu dai kam ni kaɗai ce.
Kin san da wannan al'amari kuma kika yarda kika arme shi?
A yo, ai mutum wani bayya kwatanta maka da yana zuwa in ya tayi yana jimawa ba. To kwatanta maka yake kamar in ya zo yana ɗan kwana biyu yana jimawa. Kenan in ya tafi kuma ya nuna maka kamar bai jima ba, sai in ya tafi kawai ya ringa yau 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 kuma har ya samu shekarun wannan.
To wani irin haɗari matan da aka tayi aka bari suke fuskanta?
Gaskiya mafi akasari mata suna haɗa wani cikin hali, wasu matan sai ka gani ma kawai suna bin wasu maza a waje sunan kawai suna da miji.
To me fatan ki?
To musu dai maza in nema ne ma dai in ka tafi kaka huce wata ɗaya zuwa biyu ka dawo gurin iyalinka, tun da gaskiya an ce namiji in duka nisan wanga in shi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, mace bata haƙuri kamar mijinta ya yi ta yi wannan ya yi nisa sosai. Muna jin hankali maza da Allah in suka tai ko mun kaɗan in abin da suka samu su dawo gida gurin matan, saboda yawan wannan jima'a su suke sa mata suna haɗa cikin wani mugun hali.
Yanzu sai zantawar shirin rayuwata da Malam Ɗan Daura Ya'u, masanin zamantakewar jama'a da ya mana tsokaci akan wannan matsala.
Shi yawon tabaraɗa yana da illa da dama, musamman illar da ake samu wajen wanda suke da mata sun yi arme ba a jima ba kawai sai su bar su. To nan musamman akwai matsaloli wanda suke biyowa baya, saboda kaga wanda ya tafi ya bar matar shi wani bi abincin da yake bar mata kaɗan ne. Akwai inda bincike ya nuna ma ko 'yan watanni ne zai yi, in zai tafi abin da aka samu na gona sai ya hudda mata ya ce gashi wannan shi kaɗai za ki kula da shi sai na zo. To lokacin da ya ƙare kuma ita battar da uzinin ta ɗauki wancan wanda ya bari, dole wannan wanda ya bar mata in ya ƙare ma shine za ta amfani da shi. A wani wajen kamar ya zama to ma na cin zarafi ne, saboda shine mace abin da aka bar mata in ya ƙare to kuma batar da wata madafa. Kenan sai ka gani wani bi abu wannan ana neme neme ana tambayi wannan kuɗi ana batta gidan uwaye batta wannan, ka gani wani bi matan ma suna shiga cikin wani haraka wanda ba shi ba.
Wani hali kuke ganin matan na shiga idan mazajen sun tai sun bar su?
Matan da ake bari suna cikin kunci. Wata macen an yi arman ba a majima ba ta shaƙu da mijinta kuma sai ta yi barta. Gaskiya ta buraɗa a ta mata shiga haƙƙi ne, tunda ko ga addini akwai adadi wanda ya kamata a ce mace ta yi wanda tana ita daure wanda ba ta da miji. Kenan ka gani nan wurin sai mu ce ana kuntata ma mata da ake bari, gaskiya ana barin cikin wani yanayi sai zama abin tausayi. Suke gashi uwaye sun gaji da ɗaukar nauyinsu, babu maza, su ba matan arme ba wani bi, su ba zauru ba, su ba masu arme ba. In ka ɗauki kuma fannin tarbiyyar yara ma ya zamanto uwa ita kaɗai wani bi akwai matsala, saboda inda ba ya zamanto tilas ne ba. Kenan kaga ya kamata a ce lalle mace kamar da na faɗi tana da kaso da dama bisa ga tarbiyyar yara, amma kuma ba yana nan abin ya yi tafiya daidai sai a kula da su da kyau. Wasu sai ga matan aihuwa ɗaya ma ba su yi ba sun tafi sun bar su. Kenan kaga wannan shiga haƙƙi ne na yara, a shiga haƙƙin mata kuma a shiga haƙƙin yara. To saboda shi ne muke fatan dai ya zamanto shi wannan tabaraɗa a kiyaye shi, kuma kiyaye shi da za a yi shi ne ya zamanto a yaƙi da talauci.
Tattaunawar Ibrahim Malam Cillo da Malam Ɗan Daura Ya'u, masanin zamantakewar jama'a a tarayyar Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Gare ku masu saurare, ya kuke kallon wannan batu da amare ke kokawa a kai? Shawarar kufa muna dakon ra'ayoyinku. To duka-duka abin da ya sawaka kenan cikin shirin rayuwata na wannan rana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Damagaram Ibrahim Malam Cillo, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.
A gaida Zainab Ibrahim da fatan an ji daɗin wannan shiri.